علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar to 30, tun da jiya ba a ga wata ba, 30 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1437, wadda ta yi daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2015 ta miladiya. Yau za mu tashi sabuwar sura a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani da muke a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan. Za mu tashi Suratul Ma'ida insha Allah. Kamar yadda muka saba, mukan yi muƙaddima da malamai suka ambata na wannan sura, wanda ita wannan sura kamar yadda muka ce haka aka ambace ta Suratul Ma'ida, saboda abin da ta kunsa na ambatan alma'ida, wadda alhawariyuna suka ce ma Annabi Isa ya saukan musu da alma'ida, wadda ake ce mata kaɓaki, wato abinci kamar tebur kenan na abinci, a saukan musu da shi daga sama. Saboda ambatanta da ya zo, Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'arsu. To shine ambatanta da ya zo sai aka sanya masurar wannan suna. Haka ya zo a harshen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama. Daga ciki akwai hadisin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali da ya ruwaito cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ya yi alwala, ya yi shafa akan huffi. Sai suka tambaye shi, wannan kafin Suratul Ma'ida ne ko bayan Suratul Ma'ida? Sai ya ce, ma aslamtu illa ba'da Suratul Ma'ida, ban musulunta ba sai bayan Suratul Ma'ida. Imam Ahmad a Ibrahim ibn Yazid Nakha'i ya ce wannan hadisin ya kasance yana ƙayatar da fuqaha, masana shari'a, saboda ya nuna musu cewa shafa akan huffi ba a shafe shi da ayar alwala ba, tunda ayar alwala a cikin Suratul Ma'ida take ta yi magana akan wanke kafa. To inda kafin Suratul Ma'ida ne, kaga yana sai a ce to ai ayar da ta ce ai alwala a wanke kafa ta shafe shafa akan huffi. To amma kasancewar ya musulunta bayan saukan Suratul Ma'ida ya nuna cewa an san da wajabcin alwala kuma aka ce ai shafa akan huffi. An san da wajabcin wanke kafa a cikin alwala, amma duk da haka aka ce ai shafa akan huffi. To a shahid anan da ya kira ta Suratul Ma'ida. Kuma haka an ruwaito daga hadisin Asma'u binti Yazid da Abdullahi bin Amr bin al-As, kowannen su ya ce an saukar da Suratul Ma'ida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya yana kan hanyar tafiya. Yana kan hanyar tafiya tab'an ga baki ɗaya da suka ce wato kusan gabaki ɗayanta dai, ba wai gabaki ɗaya 100% ba, tunda akwai ayar da take sai Hajjatul Wada aka saukar da ita, ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Suka ce taguwar da yake tafiya a kan sai ta kasa ɗaukansa saboda nauyin wahayi da yake saukan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Asma'u tana cewa ina riƙe da wato a ragamar taguwar, sai na ji kafarta kamar tana nema ta wato ta karye, ya zamanto ta durƙushe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga kan taguwar.
Irin abubuwan da sahabbai suka gani kenan na wannan ilimin gaibi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na waɗannan ayoyi. Suna gani yanda wahayi yake saukan masa, kuma suna ganin abin a wato a aikace, ba gaya musu akai ba, suna gani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ya tasannu'i saboda ɗabi'arsa ta gaskiya, ɗabi'arsa ta gaskiya da bai san ƙarya ba kwata-kwata. To biyu kenan. Ma'ana ta uku da wanda sahabbai suka, wanda yake nuna haka ake kiranta, shine Aisha Ummul Mu'minin. Wani mutum ya zo ya ce mata ya karanta Suratul Ma'ida. Ta ce masa, ka karanta Suratul Ma'ida? Ya ce eh, ya karanta ta gabaki ɗaya. Sai ta ce, to duk abin da ka samu a cikinta na halal, ta ce masa ita ce daga ƙarshen abin da aka sauka ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da duk ka samu na ambaton halal a ciki ka halatta shi, abin da ka samu na ambaton haram a ciki ka haramta shi. To wannan shine, kun ga wannan duk ya nuna kan cewar a wajen sahabbai haka suke kiranta Suratul Ma'ida. Akan ce mata Suratul Uqud, alƙawarurruka da aka ɗaura su, ana ce mata Suratul Uqud. Malaman tafsiri haka suke faɗa, amma ba a ruwaito daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewar suratu, kan cewa sunanta kenan ba, amma dai su malamai sukan kira ta haka. Dan haka wata ran kana karanta littafin tafsiri kaji an ce Suratul Uqud, kai kuma ka san a cikin Alkur'ani babu wata sura a cikin wanda dai mushaf da muke karanta wanda aka ce Suratul Uqud. To a cikin malaman ulumil Qur'an abin da suke nufi da ita Suratul Ma'ida, Suratul Ma'ida suke nufi. Kamar in suka ce Suratul Nisa al-Kubra, Suratul Nisa babbar, suna nufin ita Suratul Nisa. In suka ce kuma Suratul Nisa as-Sughra, suna nufin Suratul Ahzab. Duk waɗannan sunaye ne da ya zo a cikin littafin ulumil Qur'an na malaman masana ilimin Alƙur'ani. To wannan surar ijma'in malamai ya nuna kan cewa a Madina aka saukar da ita. Hatta ayar da aka saukar da ita a Madina, a Makka, ita ma ana ɗaukanta a cikin ayoyin Madina tun da bayan hijira ne. Ayar da aka saukar da ita a Makka ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Saboda hadisin da ya zo a cikin Bukhari, a cikin Sahihain, wani Bayahude yake ce masa Sayyidina Umar, akwai wata aya da aka saukar da ita a cikin littafinku, da gare mu aka saukar da ita mu jama'ar Yahudawa, da mun ɗauki wannan rana ranar Idi. Sai ya ce wace aya ce? Sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Ya ce na san yaushe ta sauka da kuma a inda ta sauka. An saukar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yammacin ranar Arafa, a filin Arafa aka saukar da ita. To kaga Arafa ai a Makka take, tunda tsakanin Arafa da Makka kilomita nawa ne? 12 zuwa 13 ko? To amma saboda an sauka, abin da ake nufi da abin da surori da aka saukar da su a Madina, wanda aka saukar da su bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a Makka ne ko a Madina ne ko a ina ne, ana ce musu su ne na Madina. Don haka madaniya ce bil ijma, da ijma'in malamai baki ɗaya. Wannan surar ta ƙunshi abubuwa da dama, saboda a lokacin da aka saukar da ita al'amarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kankama, ya tabbata. Munafukai sun ga ƙarshensu, sun ga cewa addinin nan ya riga ya miƙe. Babu waɗanda suka zamanto su ne kuma sauran waɗanda suke jayayya da sha'anin addinin nan suke har yanzu suke fito, har a lokacin suke fito na fito da shi, sai Yahudu da Nasara. Don haka amma dai su Yahudawa suna tare da musulmi a Madina. Nasara kuwa saboda ƙasashe da aka buɗe na musulunci ya dangana har ga ƙasashen da suke ciki, zuwa wato iyakar Sham da kuma har zuwa iyakar Yaman. Saboda haka sai ya zamanto mujadalar da Yahudawa da Nasara ya zamanto an wasa'ata, musamman za ka ga kusan rubu'i guda Rubu'i biyu kai, da na farkon surar da kuma na kusan wajen ƙarshen surar, duk wajen mujadala ne da nasara. Wa min alladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum, har zuwa ga ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhirin faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Sannan kuma daga wajen laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, har zuwa inda Allah madaukakin sarki ya ba da kissar lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, da kuma bayanin latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. To saboda haka an da kuma a ƙarshen surar, tun daga yawma yajma'u Allahu ar-rusul madha ujibtum har zuwa ƙarshen surar na bayanin abinda zai faru tsakanin Allah da Annabi Isa ranar alkiyama akan mutane da suka ce, mutane da suka ɗauke shi da shi da mahaifiyarsa, wato suka ba su sifofin Allahnta, wanda yake a cikin wannan akwai tabbatar da cewar Annabi Isa ranar alkiyama zai yi bara'a daga waɗanda suka riƙe shi abin bauta ba Allah ba. To kaga babu abin da wato zai sanya ma, zai jijjiga wato aƙidar nasara irin wannan muhawara da Allah ya kawo a ƙarshen suratul ma'ida. To sannan kuma ayat ta ƙunshi wato bayanin hukunce-hukunce masu yawa. An ce hukunce-hukunce wajen 18 suna ciki, babu wanda aka shafe a ciki a cikin wannan surar, illa faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'air Allahi wala shahr al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id. Wato kada ku keta alfarmar wata mai alfarma da kuma hadaya wadda aka ratiyo da kuma ita shi kansa ratayen waɗanda suka yi rataye suna tafiya zuwa aikin hajji. Waɗannan an shafe hukuncin da suratul bara'a da ta ce mushrikai da suka yi alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an warware alkawarinsu, ko da ku a cikin wata mai alfarma ne, tunda ba su da alkawari, wata mai alfarma ba zai kare su ba. Ta kuma surar kuma ta ƙunshi sauran hukunce-hukunce masu yawa da bayanin matsayin alkur'ani dangane da sauran littattafai, su ne Attaura da Injila da abin da ya zo kafinsa, cewa alkur'ani mai gaskata sauran littattafai ne, mai kuma shaida ne akan gaskiyarsu da ingancinsu da tabbatar hukuncinsu ko rashin tabbatar hukuncinsu. To wanda yake wannan ya nuna cewar wannan al'umma ta tabbata al'umma irin al'umma daga cikin al'ummomin annabawa, wanda shine tutiyar Yahudawa da Nasara, cewa al'umma ce da annabawa suka kafa ta, suka kafa su, suke da littafi, suke da shari'a. To Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma da wannan al'umma haka, ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin ku al'ummomin nan da musulmi da Yahudu da Nasara, mun sanya muku shari'a da kuma minhaj, shine tsarin aiki da shari'a din. To saboda haka wannan sura muhimmiya ce ƙwarai da gaske, saboda abubuwan da ta kunsa. Miƙidarinta izufi 2 ne da kusan thumuni, wanda ya nuna cewar ita ce take bin wato suratun nisa, ita ce take bin suratun nisa da Ali Imran. Sai mu fara karatunta bi idnillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kamar yadda ya gabata mun ce Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan ka ji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to kira ne daga Allah ya zuwa ga alkhairi da za a gaya maka ko sharri da za a tsoratar da kai, kamar da hankali ka ji. A cikin wannan waɗanda suke karanta tafsirin Ibn Kathir za su ga wato wata riwaya da ya kawo wadda take wato riwaya ce da take da muhimmanci ne tambihi a kanta saboda rashin ingancinta. Wannan riwayar Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya kawo ta ta hanyar wani rawi da ake ce masa Ali ibn Budaima daga Ikrima daga Ibn Abbas. Ya ce duk abin da ka gani a cikin Alƙur'ani na aya ya ayyuhal ladhina amanu, to shugaban wannan jama'ar da wanda ya fi su daraja a ciki da sarkinsu shine Ali ibn Abi Talib. Ma fil Qur'ani ayatun ya ayyuhal ladhina amanu illa anna aliyan sayyiduha wa sharifuha wa amiruha. Wa ma min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam ahadun illa qad utiba bil Qur'ani illa Ali ibn Abi Talib. Babu wanda daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam face an kwabe shi a cikin Alqur'ani sai Ali ibn Abi Talib. Fa innahu lam yu'atab fihi bi shay'in, lam yu'atab fi shay'in min, ba a yi taɓa kwabansa ba da wani abu a cikin Alqur'ani. To irin wayannan riwayoyi za ku gansu a cikin littafan tafsiri, wanda yake bai san ilimin isnadi ba daga ya gani sai ga ya ɗauko ya ce to ai gashi ma abin da ake faɗa, wataƙila fa abin da 'yan shi'an nan suke faɗa fa gaskiya ne. Sai a ce to ai dama an gaya muku, ku bincika cikin littafan ku za ku gani, an ba ku wani abu ne kawai an ɓoɓɓoye muku, ba a shiga ciki cikin ba. To babu wani abu a ciki cikin in banda ƙarerake. In kana da ilimin isnadi sai ka san ko menene wannan. Na farko dai wannan riwaya ce Bukhari ya yi magana a kanta, ya ce akwai wanda yake a cikin isnadin da ake ce masa Isa ibn Rashid, ba a san shi ba. Ma'anar ba a san shi ba, ba a taɓa jinsa ya yi riwaya ba sai a wannan hadisin aka ga sunansa, shi ne majhul. An fahimta? Ba a taɓa jinsa a cikin riwaya, ba a taɓa sanin samuwarsa ba sai a cikin wannan riwaya, wanda a wajen malaman hadisi dalili ne na rashin inganci. Ina sauran hadisai? Ina sauran hadisai da suke bayanin asalin musulunci, sallah, azumi, duk bai ruwaito su ba, sai kawai a ji shi a nan. Wato ma'ana ba shi da alaƙa da ilimi, ba shi da alaƙa da harkar ilimi. Saboda haka Bukhari sai ya ce wa khabaruhu munkar, kuma hadisin da ya ruwaito munkar, ƙarya ne, ya saba abin da yake sananne a cikin addini. To kaga wato Bukhari fa abin da kawai faɗa kenan a cikin littafin At-Tarikhul Kabir, Isa ibn Rashid majhul wa khabaruhu munkar. Kaje ka karanta a cikin Tarikhul Kabir kaga Isa ibn Rashid, wane ne wannan Isa ibn Rashid, a ina aka ambace shi? Shi ya riga ya san a wannan isnadin yake nufi. Wannan isnadin labarin da ya ruwaito ƙarya ne. Saboda haka in ka koma kai sai kai ta bincike, kai ta bincike har sai ka gano. To sannan ɗaya daga cikin dalilan da zai nuna ƙaryar da ke cikin wannan hadisin shine rawin da na faɗa a cikin isnadin, abin da sa na faɗe shi kenan, Ali ibn Budaima yana daga cikin shi'a waɗanda suke masu wuce iyaka, masu guluwi. Masu guluwi a cikin shi'a a wajen malaman hadith, a wajen mutaqaddimin, mai guluwi a cikin shi'anci shine wanda yake fifita Ali akan sauran sahabbai ya kuma saki bakinsa, a wanda yake fifita Ali akan sauran sahabbai hatta Abubakar da Umar. Wannan shi'a mai guluwi kenan, amma baya zagi, baya zagin sahabbai. Wato shi'a a da mataki-mataki ne. Shi'an farko su ne waɗanda suke fifita Aliyu akan Uthman.
Wannan shine tashayyu bila ghulu, shi an ci da babu wuce iyaka, wanda zaka same shi da yawa a cikin malaman Kufa, malaman hadisi irin su Sufyanu Thauri, manya-manyan a'immatul Islam. Su suna fifita Ali akan Uthman. Waɗanda suka yi guluwi kuwa su ne wanda suke fifita Ali akan dukkan sahabbai har da Abubakar da Umar. To duk wanda yake wannan ya wuce iyaka a cikin shi'anci. Amma wanda zai yi zagi, ya zagi wani daga cikin sahabbai, to wannan ba shi'a ba ne, wannan rafidi ne. Wannan rafidi ne. Rafidi shine wanda yake wato Ahlul Bait ma suka ce ba sa yi, ba ruwansu da shi. Yayin da suka ƙaurace ma, yayin da suka tambayi Ali, yayin da suka tambayi Zainul Abidin, yayin da suka tambayi Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, suka tambaye shi menene kake faɗa akan, menene matsayinka akan Abubakar da Umar? Yace a su ne jagororin musulunci wanda suka kasance akan shirya. Sai suka watsar da shi. Shine ce kun watsar da ni, rafadtumuni, kun watsar da ni. Sai aka kira su rafida. Dalilin da aka fara kiran su rafida kenan, masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar shi'an da muke da su yanzu, al-Ja'fariyya, al-Ithna Ashariya. To wannan Ali ibn Budaima shi ba rafidi ne ba ma, shi'a ne mai wuce iyaka. To ka'idar malaman hadisi, idan ɗan shi'a wanda yake mai wuce iyaka ya ruwaito abin da zai ƙarfafa mazhabarsa, ba sa karɓar riwayarsa. Za ga an ambaci, za a yi cewa to me yasa aka ambace shi a cikin littafin Ahlus sunna? Eh, saboda ilimi ne. Kuma a farkon musulunci a malaman da suke cikin Kufa sun tasirantu da wannan mummunan aƙidar. Waɗansu su suna da gaskiya, waɗansu su ana tawakkufi akan labarinsu. To dan kada a rasa sunna, sun ruwaito abubuwa waɗanda suke tabbatattu ne a cikin musulunci, an karɓa daga wajensu. Amma abubuwa da suka ruwaito wanda musamman suka kaɗaita da shi, wanda kuma a ciki zai ƙarfafa mazhabarsu, ko ba su tuhumci kansu a wannan ba, to wannan sun kasance malaman hadisi ba sa karɓansa. Shi yasa Ibnu Kathir ya ce wa Ali ibn Badhima ko Budaima wa in kana thiqatan, duk da yake amintacce ne, illa annahu shi'iyyun ghali, sai dai dan shi'a ne mai wuce iyaka. Wa khabaruhu fi mithli hadha, labarinsa a cikin kwatankwacin irin wannan, fihi tuhma, akwai tuhuma, ana zargin sa, fala yuqbal, ba za a karɓe shi ba. Saboda haka a Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa arda shi da kansa yake cewa duk wanda aka kawo min ya fifita ne akan Abubakar da Umar, sai ne masa bulala haddin wanda ya yi kage, haddul muftari. Wataƙila su 'yan shi'a sun ji irin ce ai taƙiya yake wa mutane, taƙiya ne. In ya zo ya zauna da nasa na jikin 'yan ciki cikin ba haka zai gaya musu ba, wannan dan ya gaya ma gama garin mutane ne. To taƙiya lokacin nan wataƙila za a ce lokacin yana tsoro, lokacin bai zama to amirul muminin ba, amma wannan akan mimbari ya faɗa. Lokacin yana amirul muminin a Kufa, akan mimbari ya faɗa. Shi yasa ma ya ce zai masa bulalar dan yana da iko a lokacin. Saboda kaga babu zancen tsoro. Babu zancen tsoro. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, awfu bil uqud, ku cika alƙawura da kuka ƙulla su. Al uqud, awfu, alwafa shine mutum ya cika abu, ba ta wato a kishiyarsa an nuqsan. Awful mikyala wala takunu minal mukhsirin. Ku cika ma'auni kada ku zamanto masu tawayewa. Saboda haka abin da ake nufi da cikawa, kada a tawaye. To ma'anar ku cika, wato ba za ka samu cikawa ba sai idan ka wuce abin da yake na iyakar daidai ɗin, don ka tabbatar kan cewa babu tawaya. To al'uqud kuma jam'i ne na aqd, asalinsa ma'anarsa alƙawarin da aka ƙulla, alƙawari wanda aka ƙulla. Don haka Larabawa sukan yi amfani da kalmar ƙulla alƙawari da Kamanta ta da cewar igiya ce aka ɗaure ta, aka sake ɗaure ta, saboda a nuna kan cewar abin da aka ƙulla ɗin nan kada mutum ya kuskura ya warware shi. Shine ma'anarsa a lugha. An buɗe da wannan umarni saboda muhimmancinsa, domin wannan ayar ta ƙunshi alƙawarurruka. Babban alƙawari shine alƙawari tsakanin muminai da Allah na za su bi shari'ar Allah. Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha inna Allaha alimun bi dhati sudur. Ku tuna alƙawarin Allah da ya ɗaure ku da shi yayin da kuka ce Allah mun ji umarninka mun bi. To kaga wannan shine alƙawari wanda ake nema, wanda da shine mutum zai zamanto musulmi, domin musulmi shine almustaslim, wanda ya sallama ya ce ma Allah ka umarce ni duk abin da ka gaya mun zan yi. Shine kwantiragi tsakaninmu da Allah. Ga shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kamanta nan, ya kamanta alƙawarin da musulmi suka, wato imanin da musulmi suka yi da tsayawa da kiyaye haƙƙinsa da taimakon addininsa, ya kamanta shi da ciniki. Ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya sayi rayukan muminai da dukiyoyinsu. To saye da sayarwa yana daga cikin alƙawari, yana daga cikin uqud, abinda aka kulla na alƙawari. Haka zalika Allah ta'ala ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Bana shiryar da ku ya zuwa kasuwanci da zai tsira da ku daga azaba mai raɗaɗi ba. Imani wato kasuwanci ne, ƙulla alƙawari ne tsakanin mutum da Allah. Shi yasa waɗansu daga cikin turawa sukan ce wajen fassarar addinin musulunci ba sa so su kira shi religion kamar yadda ake turawa suke kiransa, sai suka ce masa wai life transaction, wato cinikin rayuwa. Ka sai da rayuwarka ga Allah, ka karɓi hanyarsa da zai bi, shine addini. Domin ya nuna kan cewar addini ba shine wani abu wanda yake kake yi kawai tsakanin kai da kanka da Allah ba da mahaliccinka, ba ruwanka da wani. In ka fito waje ba addini. Addini in ka shiga cikin masallaci ko kana kulla a cikin ɗakinka, amma in ka fito waje to nan wajen addinin Siza ne, addinin sarki ne, addinin gwamna ne, addinin gwamnati ne. To su sun san kuma addinin musulunci ba haka yake ba, tunda addinin musulunci kamar yadda za ka yi shi a cikin ɗaki, haka za ka yi shi a kamar yadda za ka yi shi a cikin masallaci da ɗaki, haka za ka yi shi a ban ɗaki, haka za ka yi shi a kan titi, haka za ka yi shi a kanti, haka za ka yi shi a kasuwa, haka za ka yi shi a wajen aiki. To sai suke ce masa life transaction, wato alkawarin rayuwa, saboda wato ciniki ne, ka sayar da rayuwarka ga Allah, shi kuma ka karɓi addininsa, shi kuma ya sayar maka aljanna, bi anna lahumul janna, cewa zai ba su aljanna. To shi yasa aka buɗe ayar da wannan, wato tamkar a ce ne wannan sura tana magana akan cika alkawarin da kuka yi da Allah, wanda za a yi muku bayanin alkawuran daban-daban daban, don haka ku kiyaye su, wanda ake ce mata bara'atul istihlal. Kamar yanda za ka ga idan za a yi sakula ta gwamnati sai a yi mata title a faɗa kan cewar kowace ma'aikata ta yi TSA, ko kamar yadda aka yi kwanan nan a hukuma, kowace ma'aikata ta zamanto account guda ɗaya za su buɗe, ba account da yawa ba wanda za a yi ta a sama da faɗi da kuɗin al'umma. To ga sai a faɗi wannan title ɗin saboda a san cewa to ga fa abin da ake so a yi bayani. To haka ma wannan ayar ta yi ta fara da cewa ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Wannan ayar ya nuna kan cewa cika abin da duk aka kulla na alkawari wajibi ne, domin amru ne, aufu, ku cika. Wanda da wannan ayar malamai suka kafa hujja da kan cewa dukkan wata ciniki, dukkan wani abin da aka kulla da sunan ciniki ko auratayya, a wajibi ne a cika shi. Duk abin da ya zamanto yana buƙatar al'ijabu wal qabul, yana lizimtar mutum ya cika shi. Al'ijabu wal qabul shine ka ce na baka, shi kuma ya ce na karɓa. Shi yasa ake ce masa Insha'ut taslim wa tahammul, wato a fara sallam, a ɗauki wato sallamawa da ɗauka, kamar ciniki, ka sallama abin da za ka saya kai mai sayarwa, shi kuma wanda sannan kuma wato shi kuma ya sallama maka kuɗi, ko kuma shi ya ɗauki nauyin zai sallama maka kuɗi. Don wani lokaci ba lallai ya zamanto yanzu yanzu ba, za ka iya sallama masa ya ce zai biya ka daga baya. To kaga a nan wajen an samu at-taslim, an samu shi kuma tahammul. Tahammul ya ɗauki nauyin, ka bashi, shi kuma ya ɗauki nauyin zai baka naka haƙƙi, ko dai baka naka haƙƙin nan take ko daga baya. To amma daga an kulla wannan an samu siga, dole sai da siga a cikin aqd wanda yake lizimta shi. Sigar shine lafazi, ka ce na sayar maka, shi kuma ya ce na saya. Sai an samu sigar daga gefe guda biyu. In ba a samu siga ba, aka samu abin da zai nuni gare ta, wannan za ta wadatar, kamar ishara ko kamar bai'ul mu'ata. Kamar alal misali, ka je supermarket, an rubuta waya ko caja ta waya ₦1,500, sai kawai ka ɗauko cajar waya, kana zuwa ka miƙa masa da 1,500, baka ce ko uffan ba. Ya karɓi 1,500, bai ma baka receipt ba, yana karɓa sai ka juya ka tafi. Ga receipt ɗinka, a riƙe, ba na son ɓata gari da takarda. Ciniki ya ƙullu ko ciniki bai ƙullu ba? Amma an yi siga? Babu siga. Amma wannan abin da aka yi, abin da ake, wannan aikin da aka yi, ya nuna akwai alkawari da aka kulla ko babu alkawari? An kulla akadi saboda akwai yarda. Shi ya yarda ya siye shi a 1,500, shi kuma ya yarda ya sayar. Saboda haka in ba a wannan shi ne ake ce masa bai'ul mu'ata, cinikin miƙawa ba tare da an yi siga ba, wanda duk malamai sun ƙarfe shi illa Shafi'iyya. Shafi'iyya sun kafa hujja da wannan ayar, sun ce ai Allah ya ce aufu bil uqud, a cika alƙawarin, a cika wato a cinikin da a cika wato alƙawarin da aka kulla. Cikawa kuma ba za ta tabbata ba sai da siga, siga kuma da baki ake yin ta. Saboda haka suka ce idan aka yi da aiki ba ta wadatar ba. Amma sauran malamai duk sun yi musu raddi akan wannan da a cewar Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kada ku ci dukiya ku wanda suka imani, kada ku ci dukiyar ku ba da haƙƙi ba, sai in ta hanyar kasuwanci ne wanda aka yi shi bisa yarda da aminci tsakaninku. To suka ce wannan bai'ul mu'ata akwai yarda da aminci, tunda ya yarda ya ɗauka wa ya yarda ya bayar. To akwai nau'i na uqud wanda ba sa lizimta ko an yi siga, sai idan an yi wato an yi wani, sai idan an ɗauki, sai idan wato an yi wani aiki da yake nuna kan cewa ya lizimta. Waɗannan uqud ɗin shine kamar aqdin alju'ul, ja'ala. A babin fiqhu akwai aqdi da ake ce masa alja'ala. Ja'ala shine ka ce ka ba ma mutum aiki, amma ba ka ɗauke shi aiki ne da za ka biya shi akan guminsa ba, ka ɗauke shi aiki ne akan za ka biya shi akan idan ya yi, akan performance, akan abin da ya aiwatar, in ya ci nasara wajen aiwatarwa. Kamar ka ce ga ɗana nan, ka koya masa ƙur'ani har ya yi sauka, har ya sauke. Idan ka koya masa alƙur'ani har ya sauke, to ni kuma zan sai maka babur. Kai ta koya masa, kai ta koya, kai kuma kace ka yadda, kai ta koya masa daƙiƙi ne ya ƙi fahimta, ya kasa sauka. Duk wahalar da kai ta tafi a banza, duk wahalar da ta yi ta tafi a banza, baka da kokobo. Amma in aka ɗauka haziki ne, maimakon ka shekara kana biya masa, cikin wata ɗaya ya sauke, shikenan. Abinda wani zai yi shekara yana samu, shi cikin wata ɗaya ya samu babur. Ka ku an ramma ai ya caɓa.
To wannan shine ake ce masa alja'ala. Ko kuma ka ce ma mutum, kai haƙa, ka haƙa min rijiya, in ka samu ruwa ga abin da zan baka, in baka samu ruwa ba baka da kokobo. Akwai garari ko ba garari? Akwai garari, akwai garari. To amma shari'a ta jaza wannan, ta jaza ja'ala. Dalili shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da abin da aka yi. Waɗansu daga cikin sahabbai sun yi tafiya, sai suka je suka sauka a wani waje, sai shugaban wajen aka ce kunama ta harbe shi. Saboda haka akwai wanda ya iya tofi a cikinsu, ya iya ruƙiya? Ba wanda ya iya a cikinsu, sai kawai wani ya ce eh ya iya, sai ya karanta masa Fatiha ya shafa masa, shikenan sai ya warke. Sai suka ce, suka yi murna, sai suka ɗauko garke na awaki suka bashi. Da suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gaya masa, ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya gaya maka cewa Fatiha ana ruqya, ai addu'a da ita? Ya ce to ku raba, ni ma ku sanya, ni ma ku bani kaso a ciki. To wannan shine asali na alju'ul. Kaga ja'ala ne, tunda ba su san cewar in suka yi ta yukayi ya warke, ta yukayi bai warke ba, a ce dama baka iya baka zo ka bata mana lokaci ta baka ba mu waje. To ana irin wannan cinikin alja'ala. To shi idan aka yi akadin baya lizimta saboda garar da ke cikinsa. Domin in kawai kace, in mutum ya ce zai yi, na ce ka haƙa min rijiya, in ka samu ruwa kana 10,000, sai ya ce zan yi. Kai za ka je ka kwanta zai yi ko? Shi kuma yana da yana aunawa, ya yi ko kai ya yi, kai wannan watakila babu ci, ba zan yi ba. To kaga an daɗa samun gharar. To sai suka ce irin wannan akadin baya lizimta mutum ya yi sai idan ya fara. Idan ya fara to ya lizimci wanda ya kulla tare da shi, yayin da duk ya samu ruwa sai ya biya shi. Amma in bai fara ba, yana da yanci, yana da iko ya ce ya watsar, ya ce bai yadda ba. Wannan sigar da aka yi ba za ta ɗaure shi ba. Sigar da aka yi ba za ta ɗaure shi ba. Haka cinikin ƙirab, cinikin haɗin gwiwa. Cinikin haɗin gwiwa, mutum ne zai tafi China, zai je ya siyo, zai je ya kasuwanci, sai ka ce ga miliyan 1, duk abin da ka siyo ni ma ka siyo irin na, ka siyo min irin naka, abin da muka samu mu raba ribar. Ya karɓa, amma bai tafi ba, bai je China ba. Sai bayan wata ɗaya ya dawo masa ya ce ai na fasa tafiyan nan, ga kuɗinka. To zai ce ya masa ya warware alkawari, ya yi breach of contract. To a shari'a bai yi ba, saboda wannan kwantiragin da aka yi ba ta lizimta sai idan an fara. Da ya karɓi dukiyar ya kama hanya ya tafi, to ta lizimce shi, ba zai dawo ya ce na fasa ba, ya ce ga kuɗinka, sai dai idan ya yadda, idan wanda ya bada kuɗin ya yadda. To yawanci abin da yake faruwa, akwai sauran uqud irin waɗannan. A yaushe ne za a ce akadi yana lizimta da siga? Yaushe ne ake cewa siga ba ta wadatarwa sai an ƙara wani abu? To shine suke cewa akwai uqud lazima da uqud ja'iza. Akadi lazim shine wanda yake ba za ka iya warware shi ba. Akadi ja'iz kuwa halattacce, za ka iya warware shi, za ka iya warware shi idan babu cutarwa. To saboda haka dai wannan ayar ita ce madogaran malamai wajen tabbatar da yawa daga cikin wato abubuwa na mu'amalar mutane, mu'amalar kuɗi da mu'amalar aure. Hatta aure, shi aure a ba a waɗansu suna cewa aure cinikin wato istimta'i ne da sadaki, wato mace ta baka damar ka ji daɗi da ita a maimakon sadakin da ka biya ta. Ba haka bane, sadaki ba kuɗin haƙƙin mace bane wannan. Mace ta fi ƙarfin haka. Shi yasa mutane suke cewa mace ai kamar riga ce, kawai sai ka cire ta ka sa wata. Me yasa muke yin haka? Saboda mu sadaki a wajen mu sai ka ga da 5,000 ma za ka iya samun mata. Amma da Irin yadda bare-bari suke yi ne, an ce sai aka kawo siyar sangol guda 12. Za ka san abin da kai. Ba za ka ce mace kamar riga ce ka cire ta ka yadda ita ba. To asali wannan fahimtar mummunar fahimta ce wanda tana daga cikin tasirin wannan da kuma karantar sadaki da ya kawo irin wannan. Hakikanin aure abin da ake nufi insha'u tahammul minal janibai, wato ƙirar ɗaukan nauyi daga kowane janibi. Shi namiji ya ce ya ɗauki nauyin zai ba ta haƙƙinta, ita kuma ta ce ta ɗauki nauyin za ta ba shi haƙƙinsa. Shi ne alƙawarin, shi ne aure. Kowa yana da haƙƙi, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Suna da haƙƙi kamar yadda kuma kuke da haƙƙi. To wannan tabadulin haƙƙin shine aure, aƙadi ne. Shi yasa kowace za ga idan an yi aure muke cewa ai wannan sigar. Ka ce na aura, kamar yadda zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace da ta zo ta ce a ya Rasulullah, in kana da buƙata gare ni ka aure ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga ya kalle ta ya sunkuyi da kai. Saboda karimcinsa bai ce ba na son ki ko ba zan aure ki ba, sai sun kuyi da kai don ta fahimta. To amma waɗansu ba sa fahimta. Ita sai ta fahimta, amma da ta fahimta mai ta yi sai ta zauna, sai ta zauna da ta ga ba abin da ya yi sai ta zauna. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce Rasulullah, in baka da buƙata gare ta ni ka aurar da ita gare ni. Ya ce to me za ka bata? Ya ce wallahi ya Rasulullah ba ni da komai sai wannan gyautan. Ya ce to wannan gyautan me zai yi? In ka ɗaura ita me za ta samu? Idan ita ta ɗaura kai me za ka samu? Sai ce je ka ka nemo ko da iltamis walau khataman min hadid, ka je ka nemo ko da ƙawanya ce ta ƙarfe. Ya je bai samu ba, ya ce bai samu komai ba. Sai ce me kake da shi na Alƙur'ani? Ya ce yana da kaza da kaza. Ya ce to, sai ce zawwajtuka ha bima ma'aka min alquran. A wata riwayar ankahtuka ha, a wata riwayar wahabtuka ha. Ta ce na aurar da ita gare ka, na baka ita. To shi yasa duk wani lafazi da yake nuna tamliki, ba mu'akkati ba, ba wanda yake temporary ba, to yana ba da ma'anar aure. Yana shine ake tabbatar da siga da shi. Ya ce na aurar da ita, na aurar da ita. To wannan shine ijab. Shi kuma wanda aka aure ya ce ya karɓa, ko ya abin da zai nuna karɓarsa na kamar ya bata sadaki. To kun ga shi ma aure kontragi ne, kyauta ma kontragi ne. In ka ce na baka agogon nan, ka ce mutum na baka agogon nan, sai ce na karɓa, amma kuma bai karɓa ɗin ba, ya bar shi a hannunka. Kana tafiya kawai sai ka ga sai wani abu ya faru, agogo ya ɓata. Zai zo ya ce ka biya ni agogona? Saboda akadi ne amma ba lazimi ba, baya lizimta sai da sharaɗi. Sharaɗin shine hauzi, ya karɓa ya riƙe ta. Shi yasa ko a Hausa ma ake cewa kayi hauzi, in baka yi hauzi ba ba bayani. Domin shine cika sharaɗin wato kulluwar alkawari. Wannan ayar tana daga cikin abin da take nuna wato yalwar Alƙur'ani, domin da wannan umarni an tabbatar da ƙa'idodi masu yawa a cikin shari'a. Kuma wannan ya nuna kan cewa duk abin da musulmi suka sharɗanta ma kansu, suka ƙulla, suka yarjejeniya da juna a kansu, to wajibi ne su cika shi. Sai kawai abu ɗaya, sharaɗin da ya haramta halal ko ya halatta haram. Sharaɗin da ya halatta haram ko ya haramta halal. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan aw ahalla harama. Musulmi suna wato ɗauruwa da sharuɗin da suka yi ma juna, sai dai sharaɗin da ya halatta haram ko ya haramta halal. Kuma a nan wajen abin mamaki, wato shari'ar Turawa ta dace da shari'ar Musulunci a nan wajen cika kwantiragi ba. Idan aka yi contract, Irin ta musulunci, kowa aka faɗi ga sharaɗinsa ga haƙƙinsa. Idan aka kai kotun turawa, ba za su ce, za su ce tunda su a wajensu abinda nassin contract ɗin ya sa shi za su aiwatar su gani an tabbatar ko ba a tabbatar ba. In ba a tabbatar ba, sai su ce ma wanda bai tabbatar ba shine ba shi da haƙƙi, saboda su ma a wajensu suna da ganin kan cewar kontragi dole a cika ta. To na musulunci, wannan ayar asali ce a musulunci wajen cika dukkan uqud, sai dai ita ta yalwata ba kawai abin da yake tsakanin mutane da juna ba, bal asalinta ma abin da ke tsakanin mutane da Allah. Shi Allah zai cika nasa, tunda Allah ta'ala ya ce wa man aufa bi ahdihi min Allah, wane ne yafi cika alkawarinsa irin Allah? To saboda haka mu ne zai ake nema mu cika, to shine Allah ya umarce mu da mu cikawa. Sannan Allah ta'ala ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku dabbobi na ni'ima. Dabbobi na ni'ima, bahimatul an'am, su ne dabbobi masu kafa huɗu, su ne ake nufi a nan, wanda suke rayuwa a cikin mutane. Su ne raƙuma da shanu da awaki da tumaki, da kuma wanda suka zo su yi rayuwa a cikin mutane, kamar in barewa ta zo ta zauna a cikin mutane, ko ɓauna ta zo ta zauna a cikin mutane, ko a raƙumin dawa ya zo ya zauna a cikin mutane, duk su ma suna da kafa huɗu, za a ci suna cikin bahimatul an'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce an halatta muku bahimatul an'am, ma'ana a nan an halatta muku cinsu, don ba na ci ake yi, tunda abin da zai biyo baya abubuwa ne da aka haramta. To amma Allah Maɗaukakin sarki saboda ya bayyana ni'imarsa ga bayi sai ya fara bayyana musu halal kafin ya bayyana musu haram, don su fahimci kan cewa shari'a rahama ce, ba ta zo ta sanya wa mutane ƙuƙumi ba. Sai da ya fara bayyana abin da ya halatta, wanda ke kuma kaga ga sunan tuli ba iyaka. Bahimatul an'am ɗin nan dukkan jinsinsu Allah ya halatta muku, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da za a ba ku labarinsa, abin da za a karanta muku, za a yi muku tilawarsa, shine abubuwan da za a zo a ce wanda za su zo a baya, hurrimat alaikum almaitatu da sauransu, wanda ya nuna kan cewar wato haram kaɗan ne, tunda shine aka yi istisna'insa, aka togace daga cikin abin da yake mafi yawa. In ka tashi togaciya daga kaɗan kake, daga wanda ya fi ƙanƙanta hauka daga wanda ya fi yawa. Za ka ce ma mutum na baka ₦10 sai 100, na baka ₦10 illa 100, wato kenan kaga yana binka kenan 90. Amma in ka ce na baka ₦10 sai ɗaya, kaga wannan yana wannan za a fahimci wannan na baka ₦9 kenan. To in aka togace abinda aka togace ya nuna kan cewa shine kaɗan ɗin, wanda yake shine babban almustathna minhu shine mafi yawa, wanda yake kuma haka yake, wanda ya nuna kan cewa halal wanda yake shine almustathna minhu daga cikinsa aka togace shine mai yawa. Allah ya halatta mana dukkan abin da muke a jinsi na abinci masu yawan gaske, da abin da mutum ba abin da mutum yake buƙata zai same shi, ba zai ce zamanto kan cewa ya takura ba, ya ce haram ɗin yayi yawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul An'am, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharramin ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih. Sai ya faɗi jinsi kaɗan ayyanannu, ya ce ba wani abu da nake samu abin haramtawa akan dukkan mai ci kan ya ci, sai dai mushe ko jini wanda yake mai bin wuka, ko laman alkhinzir, ko kuma wato abin da aka fita daga da'ar Allah wajen yankansa, shine aka ambaci sunan wani Allah a wajen yankansa. Kaga jinsi guda huɗu kawai aka ambata, dukkan sauran an halatta. To haka shari'a ta zo. Shari'a rahama ce, ba kukumi ba ne, ba ta zo ta ɗaura mutane ba ne ta hana musu watayawa. Shi yasa sai aka fara ambaton ni'imar da hanyoyin falala da Allah Maɗaukakin sarki ya. Ghaira muhillis said, ba kuna masu halatta yin wato farauta ba, wa antum hurum, alhali kuna masu alfarma, kuna halin ihrami. Hurum jam'i ne na muhrim.
Na muhrim wanda ya shiga cikin halin ihrami. Wato ba dukkan bahimatul an'am an halatta muku shi, da ma dukkan abin da za ku ci na farauta shi ma an halatta muku shi, sai dai a cikin halin ihrami. A cikin halin ihrami ne kawai aka haramta muku farauta. To ka gani, wato banda bahimatul an'am din ma, hatta abubuwan farauta, su kurege, su barewa, duk an halatta muku in dai ba kuna cikin halin ihrami ba. To wanda yake halin ihrami sau ɗaya ake, in ba ka je hajji ba ko umra ba za ka shiga cikin wannan hali ba. Saboda haka kaga hatta a cikin halayen da za ka iya yin farautar sun fi yawa bisa halayen da ba za ka iya yin farautar ba, wanda duk yake nuna rahamar shari'a. Inna Allah yahkumu ma yurid. Lalle Allah yana hukunta abin da yake so. Allah yana hukunci abin da yake so, domin shi ne wanda yake yi, ba a tambayarsa hukuncinsa. To wannan ya nuna kan cewar shari'a, wato Allah shine mai hukunci, shine mai shari'a, shine mai kafa shari'a. Wanda kuma kun san surorin Makka abin da suka tabbatar kenan, su kore haƙƙin shari'a ga wani ba Allah ba, su kore haƙƙin shari'a ga wani ba Allah ba. Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Suna haramtawa Allah ta wajen abubuwan da suka haramta, ya ce iftira'an ala Allah, saboda yin ƙarya ga Allah. To nan Allah ya ce shine yake hukunta abin da ya so, ma'ana abubuwan da gumaka suka hukunta musu, da malaman tsubbinsu da malaman bokayensu suka hukunta musu, suka haramta musu, wannan hukuncin ba su da haƙƙi, ba su da bajali a ciki, domin Allah shine mai hukunci. Kuma wani ya nuna kan cewar hukuncin Allah wato ya rataye da iradarsa ne, abin da ya so yake yi, domin babu wanda isa ya yi masa a fito na fito. Amma tare da haka kuma duk abin da Allah ya hukunta akwai hikima a cikinsa, domin Allah ta'ala ya ce, domin Allah Maɗaukakin sarki shine ahkamul hakimi. Qul falillahi alhujjatul baliga, kuma hujja mai isa matuƙa ga Allah ce, ga Allah take. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana illolin hukuncinsa. Kaga kamar aure, kamar azumi, ya ce domin ku samu takawa. Kamar sallah, domin tana hana alfasha da munkari. Saboda haka abubuwan hukunce-hukunce na shari'a kowanne asali shine akwai hikima, domin Allah yana yin abubuwa da hikima, ba kawai mujarradin irada ba ne abin da ya ga dama yake yi. A'a, abin da yake yi din haka ne abin da ya ga dama, amma kuma baya rasa hikima. Saboda shi Allah Maɗaukakin sarki ba zai yiwu ba ya zamanto yayi wasa. In kwa da babu hikima sai ya zamanto yayi wasa kenan. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fasibtum annama khalaqnakum abatha, kuna tsammanin mun halicce ku ne don wasa? Akwai manufa. Saboda haka duk hukuncin Allah, duk halittar Allah akwai manufa a ciki. Kun ga shi yasa yanzu masu karatun biology in suka zo suka so mai maka karatun ƙuda, suka fitar maka hikimomi, sai kai mamaki. Yanzu jibi wato gizo-gizo, Allah ta'ala ya ce gidan da ya fi komai rauni shine gidan gizo-gizo. Kaga mu abin da muke gani irin raunin yadda iska za ta ɗebe shi ko ta watsar da shi. To amma akwai wani abu wanda sai yanzu ne aka gano shi. Gizo-gizo idan suka gina gida, ya yi ma matar ciki ta haifi 'ya'ya, to sai ta kashe mijin, su cinye shi. Idan ta kashe shi, 'ya'yan nan su kuma suka girma sai su kashe uwar, su cinye ta. Ina gida? Yasa ce inna auhanal buyuti la baitul ankabut. Allahu akbar. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع فاتبع قرآنه. ثم